أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yaddarsa da ganin damarsa da amincewarsa bisa ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan santa mai albarka, santa wadda take ƙarƙashin Muslim Youth in Da'awa, na wato kira zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan tafiya na Muslim Youth in Da'awa suke yi na gina masallatai da makarantu, asibitoci da wasu abubuwa wanda za su tallafa su taimakawa wato al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin wannan tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da su gabaki ɗaya da shiga gidan aljanna. A ‘yan uwa, nasihan da za mu jawo hankali a wannan lokaci mai albarka shine sharuɗan da suke sa a karɓi aikin bawa. Domin yana da kyau mu san cewa kafin aiki ya zama ka yi shi Allah ya karɓa, to akwai wasu matakai wanda dole sai an samu wannan sharaɗin. Yanzu kun ga misali, ba sallah ba ce za mu yi, da aka zo sallah kafin a shigo ai an yi arwala ko? Yanzu duk wanda ya zo ya yi sallah bai da arwala, sallan ta yi jama'a? Kaga sallan ba ta yi ba. To haka nan ita kanta arwallan, duk wanda ya yi ta amma yana tare da rashin tsarki a tare da shi, ita ma arwalan ba ta yi ba. To haka nan duk wani aiki da za ka yi a duniya na Allah subhanahu wata'ala na ibada, to akwai sharaɗin da ke sa a karɓi aikin. To sharaɗin da ke sa a karɓi kowane irin aiki, idan yanzu ka je kai tsarki, ka yi arwalla, ka zo kai sallan, to akwai sharaɗin da in baka cika ba, to wannan sallar ba a karɓe ta ba. Kuma ko da ka yi shekara dubun dubata a duniya kana yi, in dai babu wannan sharuɗan na karɓan wannan aikin, to wannan aikin ba a karɓa. Don haka su ne muke so mu jawo hankula, mu tunatar da 'yan uwa, mu tunatar da kawunanmu, domin mu tashi tsaye sosai ganin cewa mun tsara waɗannan sharuɗa, mun san su kuma mun ci gaba da kulawa da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Shine malamai suke cewa sharaɗi na farko da ke sa a karɓa aiki shine abin da ake ce ma al-ikhlas, al-ikhlasun niyya, wato tsarkake niyya, ka yi aikin domin Allah subhanahu wa ta'ala. Sadda kake yin aikin ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ka nufa da wannan aikin, kuma kana yi ne domin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan muka kalla za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni, ya mana nuni da yin ikhlasi a cikin littafinsa. Idan muka ɗauko faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma umiru illa liya'budullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha, ba a umurce su ba, ba a sa su ba, ko sun yi kuma ba za a karɓa ba, saboda umarnin da aka yi musu su bauta ma Allah. Liya'budullaha mukhlisina, kuma su bauta ma Allah ɗin suna masu tsarkake Allah a wurin bauta. Lahuddina, domin addinin na Allah subhanahu wata'ala nashi ne addini. Sai ce ba a umarce su ba sai dan su bauta ma Allah suna masu kuma bautar domin Allah subhanahu wata'ala. Yasa idan muka koma cikin Suratul Mulk za mu ga Allah ya gaya mana liyabluwakum ayyukum
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا
Sai ya ce
وهو العزيز الغفور.
Kaga Allah mai girma da ɗaukaka yake gaya mana allazi khalaqal mauta, Ubangiji shine ya ga dama ya halicci mutuwa. Wannan mutuwa da kake gani, Allah shi ya ga dama ya yi ta, kuma yin mutuwar, halitta mutuwar, sai zamanto mu gurinmu 'yan adam samun sauƙi ne, hutu ne a gare mu. Domin kai kanka in aka barka ba mutuwar, za a kai wani lokaci da kai kanka sai ka ringa cewa ina ma da akwai mutuwar. Ka tsufa, ka tsufa, ka tsufa, ka tsufa, ka koma 'ya'yanka da jikoki tattaɓa kunne, su ma a wurinsu ka zama musu ɗawainiya. Mutuwar sai ta zama alheri ce, sai ta zama albarka ce, sai ta zama kwanciyar hankali ne, natsuwa ce a wurinmu. Allah ya ce shi ne ya ga dama ya halicci mutuwar, sai ya zamanto tsoron wannan mutuwar, halittar sanin akwai mutuwar, sai zamanto macuta da azzalumai su karan kansu sai kaga suna ɗan ɗaga ƙafa akan wani al'amari, saboda sun san cewa akwai mutuwa, in an mutum kuma ba su san me za a tarar ba. Allah ya ce wal hayata, kuma ya halicci rayuwa, ga rayuwa sannan ga mutuwa. Me yasa Allah ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa? Allah ya ce liyabluwakum, domin Allah ya jarraba ku, domin Allah ya kawo muku jarrabawa, ya sa ta a tsakaninku. Ayyukum ahsanu amala, wai a cikinku nan waye ne yayi aiki domin Allah? Ayyukum ahsanu amala, ai ayyukum akhlasa amala, waye ne yayi aiki domin Allah subhanahu wata'ala, waye aiki domin neman yardar Allah subhanahu wata'ala. To kaga Allah subhanahu wata'ala ya mana umarni da mu yi aiki don wa? Don Allah. Shi yasa a wani wurin ma yake cewa innama nut'imukum liwajhillahi.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Kaga anan ma Allah ya ce innama nut'imukum liwajhillahi, domin neman yardar Allah, domin Allah ne muka ciyar da ku, in ji Allah subhanahu wata'ala. Da ana ba mu labarin Sayyidina Aliyu da matarsa na Fatima Az-Zahra, wa Allah ya ƙara musu yadda. Wa'annan bayan Allah sun ciyar da abinci ga miskini, sun ciyar abinci ga fakiri, sun ciyar da abinci ga wanda yake hannun 'yan wato kidnapping ya samu ya gudu. Suka ce sun ciyar ne domin neman yardar Allah subhanahu wata'ala. To kaga anan Allah yana gaya mana sharaɗin da Allah fa zai karɓi aikinka sai in kaya aikin domin Allah ne. Idan kaya aikin don Allah shine Allah zai karɓi aikin. Yanzu sai kai arwala, ka shigo masallaci kai sallah, amma ba kai sallar ba domin Allah, ka yi ta da manufa ne, to Allah subhanahu wata'ala bai karɓi wannan sallar ba. Wannan ibada Allah bai karɓa ba. Duk wata ibada da za a yi, sai ibadar da aka yi ta domin Allah, Allah ke karɓanta. Idan ka yi ta ne don ka ba wani haushi, domin yanzu har ibada sai ka ga to bari mu yi don su wane su ji haushi, ba dai su wane ba su so ba, to za mu yi. Don haka in ka yi ba don Allah ba, Allah bai santa kuma bai karɓe ta ba. Sharaɗi na biyu, ‘yan uwa, a gurguje, a wannan na farkon akwai hadisi na hadisin Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa innamal a'malu binniyati. Sani dai ka sani duk wani aiki ba a karɓan shi sai aikin da aka yi shi da niyyar domin Allah aka yi shi. Innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kuma kowane irin mutum, kowane mutum ka gani akwai abin da ya sa ya yi aiki. Duk wanda ka gani akwai dalilin da ya sa ya aiki, ko dai dan Allah ya yi ko kuma dan wata manufar ya yi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda ya hijira domin Allah, kaga ya yi hijira don Allah, ya yi hijira don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da umarni ya ce a hijira, fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, to sakamakon hijirar tana wurin wa? Allah da manzansa. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya, wanda ya hijira domin duniya, domin akwai 'yan duniya, akwai 'yan neman duniya, ayyukan da suke a cikin addini ba sa yin shi don Allah sai don watan duniya da suke tunanin za su samu. To waɗannan da suke tafiya don duniya, Allah ce fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijirar da suke yi, aikin da suke yi, to ai sai su je ga abin da suka yi aikin don shi ya biya masu bukatansu, ya ba su ladan shi. Don haka ya ku bayan Allah, a gurguje saboda lokaci, sharaɗi na biyu da ke sa a karɓi ibada, domin duk ibadan da za ka yi in baka yi ta don Allah ba, baka yi ta da wannan sharaɗi na biyu ba, shine al-muwafaqatul amali lishar allazi amara Allah ta'ala, baka yi aikin yayi daidai da irin aikin da shari'a ta ce a yi ba, wanda Allah ya ba da umarni ya ce a yi, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ya ce haka ake yi, haka za a yi. To duk aikin da za ka yi in bai yi daidai da na biyun nan ba, ko da ka yi shi don Allah ne amma bai yi daidai da koyarwar manzan Allah ba, wannan aiki a banza yake, Allah bai karɓe shi ba. Yanzu wannan sallah da zami, sai ka zo ka yi arwala, ka shigo masallaci, ka jira liman, aka zo aka yi sallar juma'a, amma da aka zo sai ka yi raka'a huɗu ka yi, maimakon biyu sai ka yi huɗu, amma kuma dan Allah ka yi, ganin cewa a gaskiya kai kana jin ƙarfi a jikinka, ba za ka tsaya a guda biyu ba, Allah ya halicce ka sannan kai mai guda biyu, kai huɗu za ka yi. To sai kai huɗu, tunda hudun nan ya saba da koyarwar manzan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Raka'a nawa yi sallar juma'a? Ba biyu ba, kai sai ka ce bari kai huɗu. To tunda kai huɗu bai yi daidai da na manzan Allah ba, wannan aikin ba a karɓa, kuma ba za a taɓa karɓan wannan aikin ba. Duk wani aiki da ka sani karkata kaf ɗinsa in bai daidai da yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, wallahi wannan aiki ba za a karɓe shi ba. Aka zo Ramadan, Ramadan annabi yayi kwana 29 ko 30 haka ya ce ko? Sai ka ce a'a, kai wata biyu za ka yi kana azumin Ramadana. Wannan aikin aikin banza ne, Allah bai karɓe shi ba. Saboda me? Aikin ya saba makarantarwa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara, yadda Allah ya ce annabi ya yi, kai sai ka zo kai sabanin haka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wani wanda yayi wani irin aiki, sai aka kawo amalan da na kira, kowane irin aiki amma babu umarninmu, Allah bai ce ai ba, mu ma ba mu ba da cewa a yi irin wannan aikin ba, fa huwa rad. Manzo Allah ce wannan aikin ba a karɓa ba, an mayar ma wanda yayi, ba a so. Saboda waye aike ka? Waye sa ka kai irin shi? Waye sa ka baka tsaya a irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Manzo Allah ya ce an mayar masa. Dan haka ya ku bayan Allah masu sauraron masu karamci, ku sani cewa kafin Allah ya karɓa aiki sai aikin da ya daidai da karantarwar manzon Allah. In ya yi daidai da karantarwa kuma sai aikin da aka yi shi domin Allah ne. Don Allah ne yake biya. Wanda yake biya in ya ce ba zai biya ba, kai ka isa ka sa shi ya biya? To kuma in mai biyan sanda aka je wurin da zai biya sai bai biya ba, kai aikin da kai a duniya an watsar da shi, an lalata shi, za ka ji daɗi? To tsaya ka ji wani labari inda za ka san cewa duk aikin da kai don a biya ka, mai biyan ya ce ba zai biya ba, za ka shiga damuwa. Wata rana wani mutum ya je ya sa babban riga, kawai sai ya shiga restaurant, ya fito daga cikin manya babban mota. Da ya fito sai ya zauna a restaurant. Yana zama sai ya ce a wa mai restaurant ɗin, ba na abinci, a bani plate ɗaya na 5,000, kuma duk wanda yake wurin nan a bashi plate na 5,000. Inda za ka san cewa hatsarin duk wanda yake biya in bai biya ba, to kana cikin matsala kenan. Ya ce a ba kowa na 5,000, kowa ya faɗa abin da yake so a ba da, domin ni ina son in ina cin abinci na ga kowa ma yana ci. Jama'a suka ce, a Alhaji godiya muke, Allah saka. Wanda ma ya ƙoshi shi ma ya ƙara gyara zama, tunda banza ta samu ko? Ce a ba da. Aka dinga kowa yana faɗa abin da yake so. Mai farfesu ne, mai kan kaza, mai menene, mai kaji, ana ta kawowa. Da Alhaji ya ga an gama kawo ma kowa, shi ma an kawo mai nashi. Sai ce a bashi abin sha, kuma duk wanda yake nan a bashi abin sha.
Ya ce domin ina son in ina sha in ga kowa ma yana sha. Nan kowa ya ce a bashi Fanta mai Coke mai kaza, kowa ya faɗi irin kalan abin da yake so. Zuwa ta Alhaji ya ci abinci ya sha, sai ya ce wa mai bayarwa, ya ce a bani receipt ɗina domin na biya kuɗina, kuma kowa a yanka receipt ɗin shi a bashi, domin ina son in ga in ina biya kowa ma yana biya. Kaga rigima ta kullu kenan. Wanda ya sa aka babba kowa yanzu ya ce bai biya, kuma kai da ana cewa a bada na 5,000 murna kake, ana Alhaji sai kayi, ana godiya. Yanzu Alhaji ya ce kowa a bashi, yana so in yana biya shi ma ya ga kowa na biya. Idan ka je gaban Allah, Allah ya ce ba zai biya aikin da kai ba domin bai sa ka ba, bai aike ka ba, ba irin wannan aikin ya turo a yi ba. Ya za ka yi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala? Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala can ƙarshen Suratul Kafi Allah ya ce mana faman kana yarju liqa'a.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allah ya gaya mana lallai waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, kuma suka yi aiki, aiki nagari, aiki na ƙwarai, kuma aiki irin wanda muka ce su yi, aiki irin wanda muka sa su kuma muka yadda su yi, ba aiki na shirme ba, na harigido, na bankaura, na wato shiririta wanda yake ba ya da hujja a cikin addinin Allah, ba irin aikin da bai da hujja a cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Domin duk duniya ba za ka ɗau ibada ka yi ta ba sai ibadar da Allah ne ya ce a yi ta kuma manzon Allah ne ya karantar da yin ta. Idan Allah ya ce a yi ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda yake fara tsayar da umarnin Allah, domin ba wani wanda ya fi ƙaunar manzon Allah son aikin Allah. Ko akwai shi? Akwai wani aiki wanda Allah ya ce a yi har annabi ya bar duniya bai yi aikin nan ba? Akwai shi? In ka ga kana yin wani aiki da yau annabi bai taɓa yin shi ba har ya bar duniya, wannan son zuciyarka ne, ba karantarwar Allah ba ne. Domin in umarnin Allah ne, annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah yake cewa qul in kana lirrahmani waladan.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين.
Kaga awwalul abidin, farkon mai bautar Allah subhanahu wata'ala, farko wanda zai tsaya ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Inda Allah zai ce ai sallah, da Allah ya ce ai sallah, wa ya fara yin sallah a duniya? Saboda sallah addini ce, sallah ibada ce, sallah karantarwar Allah ne. Allah ne ya ce a yi ta, yana son ta, har ma ya faɗa masu yin ta, Allah ya ce mun musu tanadin aljanna. Da yake karantarwar addini ce sallah, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zo ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce kowa ya kalla yadda nake sallah ya kuma dinga yin sallar kamar yadda nake yi. Sai manzo Allah ya dinga koya masahabbai, a saman mimbari aka koyar da sallah. Yadda kaga mimbarin nan, annabi zai hau kololuwa nan zai tsaya yana sallah, in ya ruku'u haka zai sako, sai ai sujjada, sai ya tashi ya koma haka. A saman mimbarinsa ya karantar da sallah. Maza Allah ya karantar da sallah, saboda sallah mun ganta a cikin Alkur'ani. To tunda Allah ya ce ai sallah, sai gashi manzon Allah ya yi sallah. Azumi fa, mun ga azumi a cikin Alkur'ani. Allah ya gaya mana ya ayyuhal lazina amanu kutiba.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am. Allah ya gaya mana a Ƙur'ani ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu. Allah ce mun wajabta muku, mun farlanta muku, mun ɗora muku, ya zama dole ne sai kun yi azumi.
Ku kaɗai ne Allah ya ce ku yi azumi? Allah ya ce a'a, kama kutiba alal lazina min qablikum, kafin zuwan ku akwai mutanen da aka yi, Allah ya ce mun wajabta musu dolen su sai sun yi azumi, kuma su ma sun yi azumin har suka bar duniya, azumin dole ne, wajibi ne a kansu. Allah ya ce kuma ai ba su mutu ba da suka yi azumin, ulcer ba ta kama su ba da suka yi azumin, ba su ba abin da ya same su, kuma na yau dolen ku ku yi azumin, Allah ya ce wajibi ne a kanku. Sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ga wata, an ce mai an ga wata kuma an ɗau azumi, sai gashi annabi ya yi azumi. Mun ga aikin hajji, Allah ya gaya mana a Ƙur'ani, wa atimmul hajja
وأتموا الحج والعمرة لله.
Allah ya ce aikin hajji ku cika shi, umara ma ku yi ta yadda Allah ya saukar ya ce a yi, lillahi, Allah ce ku yi ta domin Allah. Kar ka je kana aikin hajjin kana selfie yadda ake yi yanzu. Wai mutum wai yana ɗawafi sai ringa selfie, wai ga muna muna ɗawafi, ga yanan na zagayo, na zagaya na uku kenan, sai ya ƙare ɗawafin yana me, yana tura hotuna ne. Allah ya ce ku yi ta domin Allah. Shi yasa magabata don Allah suka yi ibadarsu. Akwai mutumin da ya je aikin hajji har ya bar duniya, matar shi bata taɓa sanin cewa Alhaji ba ne shi. Ya mata to zan yi tafiya da Allah, za mu je harkan kasuwanci, a mana dai addu'a. Har ya je ya dawo matar shi bata san ina ya je ba, saboda ya yi ne domin neman yardar Allah. Amma yau ya abun ma yake? Makwabcinka kai wanda ma yake ne sai ka kira shi, to mu fa bana ha da mu ciki, ce bana da ku ciki a tsadar wannan kuɗin, ya ce haba a mu Allah ya kira mu, sai ya aje waya, wane mu ma za mu tafi, wane za mu tafi. In ya je ya dawo, dan ka gane ya dawo, sai ya zo ya ɗauko haƙori ya sa, da kun haɗu sai ka ga ya buɗe ma baki hi, domin kai ma ka ce Alhaji, e ka gane cewa ya je. Amma magabata domin Allah, tunda Allah ya ce lillahi, ku yi shi domin Allah. Kai in ma baka ce mai Alhaji ba, to sai a samu matsala. Wawan dan uwa ba Fulatani ko ka san nan garin Fulani ne, akwai Fulani ƴan uwa, ni ma Fulanin ne, matsalan dai kawai ban jin Fulatancin ne. Eh, wai ya je, wai ya je so ɗaya aka ce mai Alhaji, ya je so biyu aka ce mai Alhaji, ya ce kai zo nan, sai daga yanzu fa annabijo zaka ce, har so biyu, ai na wuce Alhaji, annabijo. Dan uwa Fulani, Allah ya kara ma rayuwa albarka. To don haka Allah ya ce ku yi shi domin Allah. To da yake Allah ya ce a aikin haji, jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je haji sau ɗaya, ya taɓa zuwa aikin haji a rayuwarsa. Sau ɗaya. Radda ya je aikin hajjin ya tara duniya ya ce kun ga wannan aikin, ku koyi abin da zan yi ku dinga yin sa, ta yi ba zan ƙara dawowa ba bayan wannan aikin hajjin. Kamar yana gaya masa bai ban kwana nike da ku, kowa ya kalla abin da zan yi, ya sa ido ya kalla, daga yau abin da kuka ga na yi har duniya ta tashi shi za ku ringa yi, ku aja na da na jahiliya. Wannan shine tsari, shine wanda Allah ya ce a ringa yi. Kuma duk wanda abin da kuka ga mun yi, manzo Allah ya ce shine za ku ci gaba da yi ko da bayan rayuwata. Annabi yana nuna musu cewa to ban kwana nake da ku yanzu. Manzo Allah da Allah ya ce a aikin hajji ya ji, da Allah ya ce a bayar da zakka, mai kuɗi ya cire daga arzikin da Allah ya mai ya ba da zakka, zakkar kuma aka karantar ya za a ba da. Ka je ka cire kuɗin zakka, sai ka zo ka tara mutane kana ba da 1,000 ɗaya, kuma mutum zai tashi daga Keti ya shiga har cikin garin Abuja, ya biya mota 15, ya je ya dawo 15, ba 3000 ba, kuma ya je ƙofar gidanka tun asuba, kuma ka zo an hau layi an yi kokowa da shi, an ba shi 1,000 ya dawo. Mugunta kai mai ko zakka ka ba shi? Ai dama ka cire ka aje, sai ka ɗauka dunkule, wane zo ga miliyan 10, miliyan 20, so nake kai ma shekara ta zagayo kai ma ka cire ka ba da. Duk waɗanda ka raba ma 1,000 ɗaya a ranar sun sai kati, duk ta ƙare, ba ɗaya wanda za ta yi mai awa ɗaya. Manzo Allah sai karantar da yadda ake bayar da zakka. Kar ka je kai irin naka na son zuciya, je kai irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda ya karantar ya ce ga yadda za a yi tsarin bayarwa. Kai kuma dama 'yan kokowa da rigima, ka san wani shi ko 'yan sadakan nan da aka ce ibada, shi wani saboda bala'i irin nashi Ba zai iya cirewa ya bada, shi ma layi zai je ya shiga. Shi yasa da azumi wani ya zo, aka zo ana sadakan kosai, ya shiga akai bala'i da shi, akai rigima, akai cinci, ya samu da ƙyar ya samu kosai guda uku da ɗan kofin kwakwansa. Da ya dawo gefe kawai ya zo yana gaba aboki ya ce, ai ka san in baka iya bala'i da rigima ba za ka samu, wallahi ai baka. Ai da na je na saba wani ne gefe da shi ne nan ne nan, sai kawai gana a gaban kosai. Yana kamar an ce mai to ya taba, dan yana da 60,000 a aljihun shi, kaji mai 60,000 da shi ake kokowan kosai. Kamar an ce mai ya laluba ya labarin kuɗi, yana dibawa sai ya sa hannu, sai ya ji tun yana tafiya sai ya ji har ya kawo gwiwa, sai ya ji har ya kai ƙasa, ashe aljihun ma ya daɗe da yagewa. Ya nema 60,000, ashe an sace a wurin kokowan kosai. Ya zo ya tagumi, da ya haɗu da mutane kamar ya haukace, sai ya ce da Allah nawa ake sai da kosai a unguwanku? Da ka ce naira 20 20, ce billahi lazi kaga wannan 20,000 20,000. Kuma ya kasa cin kosan, sai ya matsa ya matsa, in kosan mai ya fito sai ya ɗan lashe. Allah ya kama shi kenan. Allah ya ce ku yi aikin hajji irin yadda Allah subhanahu, sadaka yadda, zakka yadda Allah ya tsara ta. To don haka ya ku bayan Allah, duk abinda lima ya zo, duk abinda Allah ya ce a yi, to sai a yi yadda Allah ya karantar, kar kai yadda kai ka fahimta. Allah ya sa mu rayuwar mu albarka. Akwai inda muka so mu dara, ba mu san lokaci ya ja haka ba, amma tun da liman ya zo muna addu'a, abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya karɓa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.